Wannan hoto na ɗaya daga cikin shahararrun hotunan da Alan Johnston ya ɗauka a birnin Kano cikin shekarar 1976. Ba shakka hoton ya nuna wani lokaci na musamman a tarihin birnin, lokacin da Kano ke kan turbar sauyawa daga tsohon birni zuwa sabon tsarin zamani. Abu na farko da ke ɗaukar ido shine katafaren ginin da ke tsakiyar hoton. Wannan gini shine gidan Murtala, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun gine-ginen zamani da aka gina a Kano a shekarun farko bayan samun 'yancin kai. A wannan lokacin, irin wannan gini mai hawa da yawa ya kasance abin burgewa matuƙa, domin yawancin gine-ginen Kano ba su kai wannan tsayi ba. Salon ginin ya nuna irin fasahar gine-ginen gwamnatin Audu Bako da suka shahara a ƙarshen shekarun 1960 zuwa tsakiyar shekarun 1970. Tagoginsa masu zurfi da ginshiƙansa an tsara su ne domin rage zafin rana da kuma ba iska damar shiga cikin ginin, la'akari da yanayin zafin da ke Kano. Idan aka sauko daga ginin zuwa ƙasa kuma, ana iya ganin yadda rayuwar yau da kullum ke gudana a birnin. Titin yana da faɗi kuma yana da tsari mai kyau. Hanyoyin mota da ke tsakiya sun bambanta da ɓangaren da aka ware domin masu tafiya a ƙafa. Babu cunkoson ababen hawa irin na yau. Maimakon haka, motoci na tafiya ne cikin nutsuwa, alamar cewa yawan motocin Kano bai kai yadda yake a yau ba. A wannan hoton akwai motoci iri-iri. Ana iya ganin wasu tsofaffin motocin Turai da na Japan da suka yi fice a shekarun 1970. Kaga dai akwai irin su Lada. Ga wata Daihatsu nan da tambarin tasi. Wannan shi nuna ba a fara yi wa tasi da fentin nan na shuɗi da rawaya a Kano ba, domin ga wata can ma da tambarin. Direbobin tasi a wannan zamanin daga yammacin ƙasar nan suka fi shigowa. A gefe guda kuma akwai wata babbar motar dakon mai ta kamfanin Texaco, abin da ke nuna irin yadda kamfanonin man fetur na ƙasashen waje suka mamaye harkokin kasuwancin mai a Najeriya a wannan zamanin. Akwai wasu ƙananan motoci da ake iya ganin suna zagayawa cikin birnin a cikin kwanciyar hankali. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi jan hankali shine babur Honda 50 mai launin shuɗi a gefen dama. A bisansa wata ma'aikaciyar asibiti ce, ga dukkan alamu babban asibitin birni ta nufa, wato asibitin Murtala. Koriyar riga da farin kallabi ya nuna mana irin aikinta. Wato a wancan lokacin mata da yawa, musamman ma'aikata, kan tuƙa babura irin waɗannan da ake kira ladies. A tsakiyar hoton kuma akwai masu kekuna da babura. Lura, mahaya baburan ba sa sanye da hular kwano wadda aka sanya dokar ta mai ƙarfi cikin shekarar 1977. Ma'aikata, ɗalibai da 'yan kasuwa da dama na amfani da kekuna da babura wajen zuwa wuraren aikinsu ko kasuwanci. Kuma ka lura da ɓangaren da ma'aikatar kashe gobara take. Wato shi wannan waje ya jima da kasancewa wajen da masu tafiya ayyuka a sassan jihar Kano ke haɗuwa kafin su tafi, kuma har yanzu haka dai ake yi, watakila ko domin dacewarsa. Kula kuma da abubuwan da ke faruwa a wajen, da wata babbar mota mai ɗaga kaya masu nauyi ga ta nan ta faka, watakila tana jiran ma'aikata ne. Motar dai ta ma'aikatar Raika ce, ai ka lura da fentin shuɗi ga kuma farin fenti a saman cab ɗinta. In baka manta ba, a waɗannan shekarun ma'aikatar Raika na cikin aiki tsundum a sassan jihar Kano da dama. Kaga dai ga manyan madatsun ruwa kamar na Tiga da sauran wurare da ake yi a zamanin. Kar kuma ka raba ɗaya biyu, wannan da yake shirin tsallako titi saɓe da shebur da magirbi daga ɓangaren ma'aikatar ayyuka wurin ya dosa. Amma a zamanin akwai rumfunan kasuwanci da sauran hada-hada a doron kwanar da ke wajen, domin ku ga wannan ma yana tallan cincin cikin wani akwaku mai gilashi da ake ganin sa har yanzu. Waɗannan kuwa almajirai ne ke jiran Allah ba ku mu samu, abin da ke nuni da tsohuwar al'adar mu ta bara. Ga kuma wani ya ƙetaro titi ta tsakiyar round, wanda ke nuni da rashin damuwa da dokokin hanya shekaru 50 da suka wuce. Ashe tun da round ne, baka buƙatar a samar da danja ko mai bada hannu, kamar yadda muka gani ya fara aukuwa daga baya. Ga wata nan ta tsaya tana zunkuɗa goyonta kafin ta sunkuya ta ɗauki jakarta ta ƙetare titi. Abin lura shine cewa kusan babu wanda ya kula da mai ɗaukar hoton, kowa yana ci gaba da harkokinsa kamar yadda rayuwa take gudana a kullum. A gefen hagu akwai manyan bishiyoyi. Wato a lokacin birnin Kano yana da bishiyoyi masu yawa a kan manyan tituna fiye da yadda ake gani a wasu wurare a yau, kamar maɗatai da manya-manyan bishiyoyi. Ana kuma iya ganin allunan da aka kafe a gefen titi. Ko da yake rubutunsu baya bayyana sosai, amma duk da haka suna nuna cewa an tsara hanyoyin birnin domin sauƙaƙa zirga-zirgar mutane da motocin gwamnati da na baƙi. A saman hoton akwai layukan wutar lantarki da suka ratsa sararin samaniya. Wannan yana nuna cewa yadda cibiyar birnin ta kasance tana samun ingantaccen tsarin rarraba wutar lantarki domin gine-gine da kasuwanci. Haka kuma sararin saman ya yi shuɗi mai haske tare da gajimare fari, wanda ke nuna cewa hoton an ɗauke shi ne da rana, lokacin da kasuwanci da zirga-zirga suke kan ganiyarsu. Abin da ya sa wannan hoto yake da muhimmanci shine yadda ya adana wani lokaci na tarihin Kano. Ya nuna lokacin da tsohuwar Kano mai katanga, mai ganuwa ke ci gaba da zama cibiyar al'adu, Yayin da sabbin gine-ginen zamani ke bayyana a wasu sassan birnin, yana kuma nuna irin ci gaban tattalin arziki da bunƙasar harkokin kasuwanci da Kano ta samu a farkon shekarun 1970. A yau, bayan kusan rabin ƙarni, abubuwa da dama sun sauya. Motoci sun ƙaru, gine-gine sun yawaita, zirga-zirga ta cunkushe, kuma yanayin rayuwar birni ya bambanta. Amma wannan hoto ya tsaya a matsayin taga zuwa Kano ta shekarar 1976, wato shekaru 50 cif da suka wuce. Yana ba masu kallo damar ganin yadda rayuwa ta kasance a lokacin da birnin ke shiga sabon babi na ci gabansa.